Mun sani cewa al'ada ce ta Larabawa, don sun haifi yara za su nema musa su ɗauki yaran nan su kai su ƙauye bisa ga a dinga shayar da su, saboda su goge musa wasu abubuwan. To sai wa'annan mata 10 suka, wasu mata da 10 suka taso daga cikin mutanen Bani Sa'ad bin Bakar. Wanda wa'annan matan da wanda suka taso daga wannan ƙauyen nan na Bani Sa'ad bin Bakar, yi sun kasance talauci ya auku da su, ana fari, ana rashin abinci, rashin abin sha, talauci ya auku da su. Sai suka zo birni su nemi yaran da za su sha a dinga biyan su. Sai cewa yanzu talauci suke, to sai su dinga sha da yara ana biyan su kuɗi. Al'adar su ce dama tun zamanin jahiliya suna yin wannan abun, zo birni suna diban yaran da za su sha. Sai suka zo birni waɗannan mata 10 daga cikin Bani Sa'ad bin Bakar. A cikin su ne akwai fa Halimatu binta Abdullahi as-Sa'diya, Halimatu Sa'diya kenan. A cikin matan nan sai suka zo suna diban gida-gida har suka kai gidan Abdulmutallib. Suna cewa shin akwai ɗan da za a sha? Sai a ce musu eh, amma maraya ne. Sai su jiya domin cewa ai wai da uba wani aiki za a mishi, uba ne zai iya biyan kuɗi ya jajirce bisa ga abin da zai yi, duk abin da ake buƙata, amma uwa ma wanda za ta yi sai su share. Haka duk suka bi gidaje, duk gidan dai Abdulmutallib sun je a ce bai da uba ne matsala. Duk suka ma kan hanyar gidan suka je wani gidan. Wanda ana cikin haka da nan sai kuma ita Halimatu binta Abdullahi as-Sa'diya ta zo, Halimatu Sa'diya kenan. Ta wata tambaya, shin akwai ɗan da za a shayar? Aka ce mata eh, amma maraya ne. Ta mata ji akwai domin ta tafi, sai ta ga lokacin tafiya yi, kuma dukkan su kowa ya samu ɗa za ta yi. Sai ta da koma sagarai ta an zo wannan ɗan marayan. Tana zuwa ta shiga ɗakin sai da cina Amina, sai ta gaske kawai ɗakin nan. Sai ta tambayi sai da cina Amina cewa hakki baiwa Allah, da rana ne kuma kika kunna fitilla ko haske? Ta ce mata ai tun da na haifi wannan yaron haka ɗaki na kawai canza haske ne, kai duka ma gidan duk inda ya kawai haske za ki dinga gani. Sai ta yi mamaki, ce to ban ɗan in gani. Da ta an so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta rungume shi, ko sai ta zo san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin jikinta, ga tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan dukkan jikinta bayan ta ɗauki manzon Allah dukkan jikinta ya canza ma, gashi ne ya canza, nononta ya ƙaru, dukkan jikinta launin shi ya canza. Sai ka ce budurwa ba irin yadda take dawa. Sai ta ba mu wasu da cina Amish bisa ga cewa bari ta je ta shawo ta kara mijinta, domin to magana ne shi zai yi, shi zai san yadda zai yi da shi. Ta je bisa ga ta je gujin mijinta. Wanda bayan ta fito daga gidan Sayyidatu Amina, sai shi mijinta mai suna Haris ya ganta ta fito daga cikin gidan Sayyidatu Amina. Shi bai gane ta ba saboda ta canza. Sai ya ce mata, ya ki baiwa Allah, ya ce ki je ki ce mata ai lokacin koma yayi, in ba mu samu kwai ta kuka ta fito. A ita ba ta ce mishi, wai kai shin baka gane ni wani? Sai ce in dai ban gane ki ba. Sai ta matso mishi, ya ganta ya kula, ya ga wasu abubuwa a jikinta, tunda akwai abubuwan da yake gano a ta, yana gano abubuwan nan duk ya gansu ga sana a jikinta. Ya ga su ne ya ce, a to shi me za ki cika daɗe? Ta ce ai kai baka san me ke faruwa ba, na je wannan ɗan maraya tunda na ɗauke shi yanzu ko ina son shi ne, kuma dukkanin kawai ina ɗaukan shi daga lawan jikina duk ya canza, kuma yana ya canza. Daga nan tana ce mishi haka, sai ce to dai yaya za mu muna halin talauci ya ke Sadiya, mu ɗauki wannan yawo kuma ma ɗan maraya ba a me za a biya mu da shi, gashi ba mu da dukiya, idan mutu a wajen fa. Da ni da gashi ni zan shi, ni dai ina son shi.
Ta dai matsa ya ce amma kuma haka ne yin cika canzan nan tun daga ɗaukan shi kashi kina sani kuma akin canza har ban gane ki ba. To ɗauko shi dai mu gani. Shi dai bai ga ya shiga wahayyacin shi ba dukiya kashi ɗan magana ya za su to. Ya ce ta ɗauko shi. Bayan ta ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta shiga sai ya ce na Amina za ta bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce mata ina fatan cewa wannan akwai za ki samu albarka a cikin waɗannan ɗan nawa. Daga nan sai fa ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sai da cina Halimatu binta Abdullahi Sa'adiya. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita Halimatu Sa'adiya. Da nan sai ta nuna ma mijinta ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a take anan shi ma din ya canza. Ya ce ya ƙi Halima to ya ba za mu so wannan yaro ba. Kuma idan ban manta ba ya zo a cikin ishiriniya mai shigina na cewa wa shakhsun baha in kulli qalbi yuwaddu, cewa shi annabi mutum ne wanda mai kwarjini da annabi, dukkanin kowace zuciya sai ta tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita ma Halimatu Sadiya ta ji tana son manzon Allah, kuma shi ma mijinta haka sai dai na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kama da shamta da ganewa.